Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwanan Turaka kashi na 5. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda jirgi ya tashi da Hindu. Za mu ci gaba. Hindu dai ta isa Senegal lafiya, kwatancen da mahaifinta ya yi shi ta bi, kuma ta isa gidan lafiya. Lokacin da aka nuna mata wani katafaren gida, aka nuna mata a matsayin gidan da take nema, ta so musawa don bata ɗauka arzikin na kakanta ba ya kai har haka ba. Ko da mai gadin ya buɗe gate ɗin, ko da mai gadi ya yi arba da ita, ya daka da gudu a cikin gidan yana "Ga Ammuna, ga Ammuna." Faɗi cikin ƙaraji kamar fitar danƙo ta ga ahalin gidan suna fitowa ta kowane ɓangare. Suka yo kanta suka rungume ta. Wanda tsabar mamaki Hindun ya sa ta kasa cewa komai. Suka rungume ta suka shiga da ita cikin gidan. Ba su aje ta gaban kowa ba sai gaban wata dattijuwa. Tana zaune a kan keken guragu, tana kallon Hindun ta yi murmushi ta ce, "Ammuna ba ce ba, ku kalla da kyau mana, sai dai ko yaya ne wannan ita jininta ce." Harshen nasu. Kai suna kallon Hindun, ita kuma sai dabe ta yi saboda ita ba san me suke cewa ba. Kuwa ba ita ba ce ba, kama ce kawai da ita. A tare, tambayoyi suka fara yi ma Hindun. Gane me suke cewa ba, don ba irin yarenta ba suke yi. Wata ce da ke kama da Hindun wadda ba sa wuce shekaru 1 da Hindun. Ta juya bakinta zuwa da Turanci take tambayar Hindu. Hindun kuwa albarkacin zuwa Roman ta ɗan iyo yaren na English. Ya ba ta damar fahimtar matar. Ko da suka ga tana jin Turanci sai suka fara yi mata magana da Turancin. Labarin ta ta ba su, sannan ta ba su na iyayenta, wanda tun kafin ta gama suka fara kukan jin wai Amina ta rasu. Kuma Hindun suka yi suna kuka suna mai neman afuwarta na banzatar da mahaifiyarta da suka yi. Ta mutu ba su sani ba. Ranar gidan dai kam an sha kuka. Ba mazan ba ba matan ba, don sun sha zuwa Najeriya neman Amman amma ba su samu damar ganin ta ba. Dawo kawai suka ci gaba da gaya ma Allah da ya kawo musu ita. Alhamdulillah, Hindu an shiga dangi. Kowa sai nan nan yake yi da ita, suna ba ta kulawar da ya dace. Kwanaki kalilan Hindu ta murje, ta yi fari, ta yi kyau, ba mai cewa ita ce. Suka ga ta nutsu ne sannan kawunta Uncle ya ce mata, ya kamata a ce ki shirya ki je Ruman wajen mijinki don ya san wani hali kike ciki. Ga yanda kuka rabu da shi. Wayyo Hindu an taɓo mata inda yake mata ciwo. Barin gurin tai tana mai jin kunya. Dariya ya yi. Suka sa mata don kowa ya fahimci cewa tana son mijin nata. Uncle ɗin fara shirye-shiryen tafiyar ta yayi don suna da kuɗin da za a sa in ta tafi in. Wazir kam makaranta ta kankama don komai sai an mishi in shi kam ba abin da ya dame shi, don idan har ba Hindu idanun ba su da wani amfani a wurin shi. Bahijja masu gari da jinjirar da ta samu suna Nurayya ta fara wayo. Dan sosai take kulawa da ita duk da a kurkukun take. Sauran mutanen gaba da gulman Nurayya suna kiran ai 'yar gidan Wazir in ce. Ba tankawa ba don ba yanzu bane lokacin maganar tata. Ci gaba kawai da kula da Nurayya. Ta taso da wani irin tsoro wadda har tsoro yake ba Bahijja. Nurayya akwai taurin kai da kafiya. Makarantar cikin gidan yarin yara Bahijjar ta sa ta. Makarantar gidan yarin ta yara Bahijjar ta sa ta. Tana mai da hankali kan karatun nata. Prince kuma larura kullum ba sauƙi. Masarauta kuma sun je gunta sun ba ta haƙuri amma sam ta ƙi yarda. Dole suka dawo gida suka ci gaba da kula da shi. Kau kuwa larurar shi ko kaɗan ba taɓa damun shi ba. Sai ma hakan sa shi kusanci da Ubangijin shi. Kowane lokaci cikin bautata ma Ubangijin shi yake. Hankalinsa a kwance yake, damuwarsa kawai kan Hindu ne da abin da ta haifar musu. Kullum Sarki Umar sai ya zo wajen ɗan uwanshi sun sha hira. Idan ya mishi zancen zuwa wajen uwar masarauta, sai ya kauda zancen da cewa ba za ya shi ba. Hindu ta kasa samun biza da wuri sakamakon ta taɓa shiga ƙasar ba tare da biza ba. Cikin ƙasar ba tare da izini ba. Yasa bizar tata bata samu ba. Hakan yasa Uncle Bashir ya ce mishi ta yi haƙuri iya yin shi sai inda ƙarfinsa ya ƙare.
Bayan shekara 10 Prince Hamid ne tsaye yana tattaka ƙafar yana koyon tafiya, sai ka ce ɗan mai koyon tafiya. Bakinsa ne kawai ke zub da miyau. Zaga lambun gidan tare da wanda ke kula da shi. Bahijja an sake ta daga gidan yarin. Ta iya zuwa ko'ina a cikin gidan. Shi yasa Nurayya ta san ko'ina na cikin gidan. Ɗan sarkin ko kaɗan ba ta jin magana. Ga tsiwa ga Bahijja ko kaɗan ba ta so ba ta bari a dakan mata ita. Sankarta ta ke daɗa ƙaruwa. Nurayya ta tsokano ɗaya daga cikin ma'aikatan da ke gidan ma'aikatan. Ta biyo ta da gudu za ta dake ta, ita ko ta shige gidan da ke cikin gidan. 360 don ba za ta bari Hafsa ta dake ta ba. Rufe yake ta yi cikin lambun a guje inda ta yi gaba da Prince. Tsaye yana kallon ganye ko da ya faɗi kan shi ba ta wuce a guje abinta. Bawan Allah ya fashe baki, hanci da goshi. Tuni masu kula da su hankalinsu ya tashi suka hau cikin shi. Suka kasu kashi biyu, sauran suka yi wajen shi, sauran kuma suka bi ta a cikin lambun. Mota. Ai kuwa faɗi take, da Allah malamai ku rabu da ni, ba na son iskanci. Cikinsu ne zabga mata mari ya ce, don ubanki ki buge Yarima ki gudu kuma ki ce ba kya son iskanci. Kurin tai tana shafawa ta ce, kuma ka daki Allah ya isa. Rufe gurin an buge shi ɗin, kuma uban wa ya ce ya tsaya a hanya, an buge shi ɗin. Tana harara su. Yau sai kin gane Allah ɗaya ne. Faɗin ɗaya daga cikinsu. Ne suka zaro bulala suka fara dukanta. Ai kuwa bakinta ta buɗe tana ihu iya ƙarhinta. Ganin abin da ke faruwa ne yasa ta ruga da gudu ta je ta sanar ma Bahijja. Har ɓari yake yi ta biyo Hafsa zuwa lambu. Ta yanda ake dukan mata ‘ya, ai kuwa ta yi kukan kura cikinsu ita ma tana dukansu. Ku daina dukan min ɗa, uban me ta muku? Wallahi sai dai a dake mu tare. Wani daga cikinsu ne ingiza Bahijja. Ta tura Prince Hamida ne a ƙasa, ki diba ki ga yadda ta mishi rauni. Yake cewa ba za a hukunta ta ba ko a jikin Bahijja. In ta ture shi, ubansa, hin ubanta yayi, za ku kama ta da duka cikin dai ƙanƙanin lokaci. Ta hautsine, hakan ne ya jawo hankalin Sarauniya Jazbiya. Sarki Umar ɗin, don an kira waya an sanar da su. Ba a gwiwa ba suka nufi gurin, sosai hankalin Jazbir ya tashi ganin halin da ɗanta yake ciki. Sarki Umar ɗin da aka mishi bayani, ta ya ce, da kare ɗan nawa kuma ki hana a yi mata hukunci. Ai ɗanka bai hi ɗiyar ɗan uwanka ba. Ba za a dake ta ba, don ita ma ɗin jinin ku ce. Cewar Bahijja ba tare da tsoron komai ba. Lokacin ɗaukar fansanta ya yi da Waziri ya sa aka kai ta gidan yari. Da ya yi shekarun baya. Laifin da ba ita ta yi ba, shi yasa ta samu Nurayyat alwashin cewa yi masa sharrin cewa shi ya mata ciki. Rashin fahimta Sarki Umar ɗin ya ce, ɗiyar wace ɗin? Wanka Wazir Salman shi ya mana ciki a gidan yarin. Haife ta, ta faɗi ba tare da ta ji tsoro ba. Wani irin jiri ne ya kwashi Sarki Umar ɗin, da sauri fadawa suka riƙe shi. Mutum babba ne yasa ya ce ma fadawan a kai ta ɓangaren shi. Ɓangaren Wazir ɗin da ita da ‘yarta yanzun nan. Ya gama faɗin haka ne ya juya da sauri zuwa ɓangaren sashen Wazir ɗin. San wainar da ake toya ba. Wazir jan hayaniya shi ya saka shi tashi daga bacci. Miƙewa yana lalabe hanyar inda suka ci karo da Sarki Umar da ke ƙoƙarin zuwa ɗauko shi. Riƙo mishi hannu ya yi jagoranci. Shi ko faɗi yake, yaya lafiya kuwa? Ruwa ne a gidan, cewar Wazir ɗin yana murmushi. Falon ko ma menene zaka ji shi Wazir, cewar sarki. Suka shigo falon a ruɗe Bahijja ta kama Nurayyat ta rungume. Tsoron ganin Wazir ɗin, dan shi mutum ne mai kwarjini da haiba idon mutane. Sun zauna ne Sarki Umar ya daka ma Bahijja tsawa ce, sake ta ta zo nan. Yana nuna Nurayya. Bahijja ta sake ta, jikinta na rawa. Nurayya takawa ta je gaban Sarki Umar tana turo baki gaba. Ya kama ya jawo na Sarki Umar ya sarƙe su da juna. Bakin shi da ya magana. Jijjigar da ya ji hannunsu ya fara yi ne. Wazir na karkarwa ya ce, Hindu, Hindu.
Kin dawo ne? Faɗuwar da ya yi jagwab. Yin shirin dole. Sarki Umar tare da yanayin na Umar don bai taɓa ganin shi a haka ba. Sai buge-buge yake yi sai ka ce mai farfaɗiya. A karo na farko Nurayya ta ji tausayinsa. Na farko kenan da ta ji tausayin wata halitta a rayuwarta. Dukawa ta yi ta hau da hannunta kan ƙirjin shi. Tana faɗin, "Me ya same ka? Ka tashi," ta faɗi tana shaho idanun shi da ke zub da ƙwalla. Wata guguwa ce ta fara yawo a jikin, sai da ta gama yawonta sannan ta fice daga ɗakin. A ta windon ɗakin kowa ya tsorata a gurin amma banda Nurayya. Cika kawai Wazir ɗin yake yi ga mamakin su, zumbur ya tashi zaune. Su bai ƙaru ba sai da suka ga idonsa ya buɗe tangararas ba tare da alamun makanta ba. Sai yana kallon kowa da ke gurin. Hamdala ya fara yi ma Allah gami da kirari don ko kaɗan baya jin ciwo a idanun shi. Kuma ganinsa ya dawo, a hankali ya kalli Nurayya. Kallo na tsanaki, ya jima a hakan kallon sannan ya dubi sarki ya ce, "Ina Hindu take?" Sarki Umar saboda tsabagen firgici tun bai ce komai ba. Hindun kuma Salman, dan mu nan mun zo nan kan waccan matar da tace ka yi mata ciki. Wannan matashiyar yarinyar da ke zaune a gabanka a gidan yarin. Muka haɗu nan don mu san gaskiyar magana. Murmushi Wazir ɗin ya ce, "Wannan ko makawa babu, wannan jini na ce tare da ni da Hindu. Jikina ya bani hakan, wannan mata ni ban ma san ta ba. Don haka dogarai ku kama ta, ku yi ta dukanta har sai ta faɗi gaskiyar inda ta samo 'yar, don ko kama ta jini ba ta da jini ba su da ita da 'yar. Hakan na nufin wannan ba 'yarta ba ce ba." Ba tare da ya ɗauke idon shi daga gare ta ba. Kan Nurayya ba. Bahijja ihu ta saki. Cewa wallahi 'yata ce kuma kai ne ka min cikinta. Ta sake faɗi tana ihu lokacin hawa kanta suka kama ta, wani kukan kura Bahijja ta yi tana kama ta. Sai ta kama ta tana kare ta cikin dakewa. Rashin tsoro ta ce, "Wallahi ba mai taɓa ta, tunda kun ce ba mahaifiyata ce ba, to wace ce ta haife ni?" Faɗi cikin ƙaraji. "Ga ni nan 'yata," cewar Hindu da ke tsaye bakin ƙofar riƙe da akwatin kayanta. A zubar da ƙwalla. A gigice Wazir ya tashi ganin Hindu gaban shi tana zubar da hawaye. Ta saki jakan ta rugo, shi ma da gudun ya zo suka rungume juna. Suka fashe da kuka a tare. Sosai Wazir ya ƙanƙame ta a jikin shi, ya rasa ma me zai ce, yana hawaye. Nan farin ciki sun jima a haka kafin muryar Nurayya ta katse su ta ce, "Ta yaya kika zama mahaifiyata? Ki mini bayani." Ta faɗi a gadarance. Waigowa Hindu ta yi dube Nurayya, hawaye suna zuba daga kumcinta. "Ba ni da tabbaci. Ranar da zan bar ƙasar ga, na haife ki a cikin gidan ga a kusan katanga. Jin abin da na haifa bai yi motsi ba yasa na yi tunanin abin matacce ne na haifa. Ban waiwaya ba na tafi. Yanzu na zo ana tuhumar mijina ɗin mahaifinki ne, kuma ya gamsu da cewar shi ya haife ki. Ina na matarsa zan so ɗan ko da na waye." Ƙarasa magana tana kuka. Mota Waziri ya yi ya ce ba tare da damuwar komai ba, "Wannan ɗiyar taki ce, zuciyata ta bani tabbacin hakan. Waccan shaiɗaniyar ta ce ba taki bace ba, za a je a yi gwajin DNA. Wallahi idan ta tabbata ‘yarki ce, hukuncin kisa zan ƙaddamar mata." Ƙarashe maganar yana nuna Bahijja. Gigice Bahijja ta kife a ƙafar Hindu tana cikin kuka ta ce, "Wallahi taki ce, ni ma tsintar ta na yi ni ma." Ta kwashe komai ta gaya masa kan abin da ya faru. A ƙarshe ta nemi afuwar Waziri kan abin da ta mishi, yunƙurin ɓata mishi suna. Soyi da gudu Nurayya ta gaban iyayen nata inda ta rungume su tana kuka. Kuma rungume ta suka yi suna sa mata albarka. Kallonta ta kai wajen Bahijja tana murmushi ta ce, "Na gode da riƙe mini ‘ya da kika yi ba tare da kin cutar da ita ba. Na gode sai da hakan. Sannan ina miki albishir, mun yafe miki laifin da kika mana da laifin da kuma zaki mana nan gaba. Ke matsayin uwa ga Nurayya, ina so ki ci gaba da zama a matsayin uwa da ke da ita, don na lura kun shaƙu da ke da ita." Tana murmushi. Bahijja in ba godiya ba, ba abin da take yi. Dan ta ɗauka wa'adin numfashinta ne ya zo ƙarshe. Sarki Umar zuciya ya sauke mai girman gaske.
Wannan lamari sai dai a gode ma Allah da ya warware komai cikin sauƙi. Don haka sai mu gode masa, Allah ya kawo ƙarshen matsalolin gidan nan. Amin. Ina miki barka da zuwa a matsayin yayar mijinki, ba wai a matsayina na shugabanki ba. Ya faɗi yana murmushi. Maganar da suke yi, Hindu na kan Hamid, wadda duk tsayin lokaci ba zai sa ta mance shi ba, da sauyawar halitta ba zai sa ta kasa shaida shi ba. Takawa ta yi a hankali ta isa inda yake da galo ga raunuka da Nurayya ta ji mishi. Hannunsa ta kama ta durƙusa gaban shi, ai kuwa ya kai gare ta, a zabure ya faɗa a jikinta da gwarancin da ke nuna ya santa. Fashewa Hindu ta yi da kuka ta rungume shi, tana son Hamid har cikin ranta. Tana son shi kusa da zuciyarta, amma dibi yadda ya koma. Da ko tantama ba ta yi uwar masarauta ce ta masa haka. Jasbir ta iso inda suke tana share ce, kin ga yadda ɗanki ya koma ko? Sanadin karya dokar uwar masarauta, hatta Wazir sai da hukuncin ya same shi, yau ne ya warke, ta faɗi a raunane. Sallamar Bahijjar aka yi, sauran dogarai fice. Sai ku ci gaba da addu'a, kamar yadda Wazir ya warke shi ma zai warke. Wai wace tsinanniya ce uwar masarautar nan da take muku rashin imani har haka? Girmama ta, cewar Nurayya fusace. Sauri Jasbir ɗin ta rufe mata bakinta ta ce, ki yi saurin tuba, kin ji ƴata. Uwar masarautar, kan fushinta ya shafe ki. Yar uban wace ce ita, ni bana jin tsoronta. Kuma wace ce ita, cewar Nurayya ba tare da tsoron komai ba. Nan ba za ta daina jawo musu masifa ba. Sarki ya yi musu sallama ya fice zuwa fada. Gida ta wuce. Prince kau dama Hindu ta hana a tafi da shi. Ɗaki aka kai shi na musamman a ɓangaren nasu. Ita ma Nurayya aka bata nata, wanda hakan sosai ya mata daɗi. Duniya sabuwa. Ranar Wazir da shi da Hindu an sha soyayya. Inda wacce in nace zan zayyano muku ita cika littafin zan yi. Wazir sosai ya samu natsuwa, haka ita ma Hindu. Tuni Bahijja Hindu ta sa ta dawo nan sashen nasu. Ɗakin Nurayya kamar yadda Nurayya ta buƙata. Arzikin da Hindu bata mata ba, ai kuwa ta ci gaba da kula da Prince ɗin da Nurayya. Tausayi yake bata halin da yake ciki. Tunda Finda ta dawo, matsalolin ƙasar ta Ruman ta cikin fadar ta ragu cikin kashi 100 50 ta ragu. Warware saboda Wazir yanzu ya koma bakin aikin shi. Hakan ya taimaka ma Sarki Umar sosai ta fanni da dama. Gudanar da mulkinsa na samun kulawa daga Bahijja kuma Hindu ta hanyar zama da shi suna fira. Tunda ta san Hamid ɗan uwanta ne take tausayin shi, kullum fatanta ya samu lafiya. Shi yasa ta ɗauki tsanar duniya ta ɗora ma uwar masarauta. Ko wace ce hakan ba. Duk da ita ce silar faɗawar danginta a cikin masifa. Ta tsane ta. Koya ma Nurayya makaranta inda aka maida ta ta 'ya'yan manya. Ƙoƙari sosai ba laifi. Sanda ta dawo makaranta tana zamna da ita da Hamid ta koya masa abin da aka koya mata. Zai magana hakan zai gale yana kallon ta. Sai ta bayaninta sannan a hankali ga bin labarin uwar masarauta inda ta fahimci aljana ce. Ta sha alwashin ganin bayanta da yarda Allah. Aya da ke cikin Alƙur'ani mai girma sai da Nurayya ta karance ta kuma ta rubuta ta a cikin ruwan Zamzam inda ta tanada. Ya ta samu shi ma a jikinsa sai da ta rubuta ayoyin Alƙur'ani kan kowane ganye inda ta shanya shi ya bushe tare da kowa ya san tana yi ba. Abinta a leda. Ranka ya daɗe, ka san wannan taro dole ne a yi shi tunda uwar masarauta ce ta yi kiransa. Ba ma haka ba, ai abu ne da aka saba duk shekara ana yin shi. Shekaru sun shure da yawa wanda ba a yi ba, cewar boka ya isar da saƙon masarauta Sarkin Ruman. Shi sarki ya ce, ban ƙi taka ba boka, ina so ka sani. Wazir ya ce ba za a yi taron ba, kaga hakan matsala ne, tunda dokar ta dole ne ahalin gidan kowa ya je. Yadda zan ɓillo ma wannan lamarin, cewar sarki cikin damuwa. Ni dai nawa isarwa ne kuma na isar, boka, don haka ni na wuce, ya yi wa sarki sallama.
Sarki jiki ba ƙwari ya koma cikin gida, inda kai tsaye ya isa ga Wazir. Zaune da Nurayya da Hamid tana ba shi labari. Dariya suna yi. Sarki da kanshi a cikin falon ya ba Wazir tabbacin ba lafiya ba. Tasa iso ya masa an suka gaisa, Nurayya ma ta gaishe shi. Sai dai kallo. Masarauta ce ke neman mu gobe a fadarta, cewar Sarki Umar ɗin kamar wanda ke jin tsoron faɗin saƙon. Wazir ɗin ya ce, to ba sai ku je ba tunda ta neme ku. Meye nawa a ciki? Wazir, dole fa ka je gun. In ba haka ba komai zai iya faruwa. Cewar sarki yana kallon Wazir ɗin. Ashe ko za ta nannaɗe ƙasar Rumar da ke cikinta baki ɗaya in har sai na je wajenta, cewar Wazir ɗin ba tare da damuwar komai ba. Alhamdulillah, a nan mun kawo ƙarshen littafi na biyar. A dakace mu gobe inda za mu kawo muku kashi na shidda. Gode da jimirin sauraron mu. Ku mance da sharing, like, kuma alamar ƙararrawa. Mun gode.